Shekara ta zama kamar wata, wata ya zama kamar sati, sati ya zama kamar kwana ɗaya. Wannan lokaci da muka sa a gaba, lokaci na watan Ramadan, lokaci ne da yake tafe da alkhairai masu yawa. Allah ya sanya shi ya zamanto lokaci ne na gasa, masu imani za su yi gasa wajen aikata ayyukan alkhairi. Watan Ramadan watan azumi ne, watan Qur'ani ne, watan sadaka ne, watan kyautayi ne, watan wato neman gafara ne. Wayanda suke da ƙwazo da himma, ina suke? Su shirya. Ina salihai masu jin tsoron Allah? Ina masu zunubi wayanda suke sabawa Allah? Ina masu tauyewa daga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala? Lokacin tuba ya zo, lokacin komawa ga Allah ya zo. Hadisai sun tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, idan Ramadana ya shigo, za a buɗe dukkan ƙofofin aljanna, za a rufe dukkan ƙofofin wuta. A ɗaya lafazin ya ce za a buɗe ƙofofin sama, za a buɗe rufe wato ƙofofin wuta. Sannan kuma za a ɗaure masu tsaurin kai na shaiɗanu, ba za su iya yin abin da suke yi a lokacin da ba watan Ramadan ba. Mai shela zai yi shela: ya kai mai son alkhairi, ka gabato, ga lokacin alkhairi ya zo. Ya kai mai son aikata sharri, ka takaita, wannan ba watan sharri ba ne. Ramadan gona ce ta nema, ta noma zuwa lahira. Ramadan dama ce da ake baiwa masu zunubi su tuba. Ramadan lokaci ne na addu'a, masu tarbiyyantar da kawunansu akan bin Allah lokacinsu ne. Sannan kuma a cikin Ramadan za mu haƙƙaƙa babbar manufa ta wato neman aljanna ta hanyar tsoron Allah, kamar yadda Allah maɗaukake tabbatar mana a ayar azumi cewa ya shar'anta mana don mu zama masu takawa. A cikin azumi akwai kwaɗaitarwa ga rahamar Allah, akwai tarbiyyantar da kai akan ayyuka na alkhairi, koyawa kai haƙuri, koyawa kai ƙoƙari da himma wajen ibada. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yayi azumin rana ɗaya a halin fi sabilillah, Allah yana nisantar da wato fuskarsa daga wutar jahannam tafiya na shekara wato 70. Rana ɗaya shekara 70. Ya idan kayi na wata guda, ya in ka samu kayan ramadoni masu yawa? Azumi tafarki ne na zuwa aljanna, bal ƙofa ce ta aljanna. Hadisai sun tabbata daga Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin aljanna akwai wata ƙofa da ake ce da ita Rayyan, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi. Ran tashin kiyama za a yi shela, ina masu azumi? Za su tashi su shiga, na ƙarshen su na shiga sai a rufe, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofa sai dai mai azumi. Azumi da Alqur'ani suna ceton ma'abatan su ran tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a hadisin sa wanda Abdullahi ibn Amr ya rawaito daga Musnad na Imam Ahmad cewa wato Ramadan da Alqur'ani suna ceton bawa ran tashin kiyama. Ramadan zai ce, ya Allah, ni na hana shi ci, na hana shi abin sha'awa a cikin yini, Allah ka bani cetonsa. Qur'ani zai ce, ya Allah, ni na hana shi ya kwanta yayi bacci da daddare, Allah ka bani cetonsa. Sai azumi da Qur'ani su ceci bawa wato zuwa aljanna. Sannan kuma azumi yana da ɗabi'a ta musamman na kankare zunubai, na kankare zunubai ƙanana ko manya yayin da mutum ya yi gaskiya tare da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumi na Ramadana yana mai imani da gaskata ladan da aka faɗa don neman haka yayi, to za a gafarta masa zunubansa da suka wuce. A haɗe hadisin yana cewa Ramadana zuwa Ramadan, bal salloli biyar da Juma'a zuwa Juma'a da Ramadana zuwa Ramadan suna kankare zunubai idan mutum ya nisanci kaba'ira. In haka ne kenan ana so mu yawaita ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata da muke fuskanta, a shiga da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa da yadda da Allah zai kawo mana sauƙi. A daina tsoro cewa ai Ramadana ya zo, akwai zafi, akwai tsada, akwai wahala. Ka yi wa Allah kyakkyawan zato, Allah yana inda ka zace shi. Haka muka yi azumin Ramadana na bara, haka yi na bariya, aka yi lokacin COVID, duk dai ana tsorace, amma yayin da ya shiga bayan Allah za su yi azumi su wuce kamar babban abin da suka yi. Haka wannan ma muna fatan Allah sauƙaƙe mana shi fiye da wa'ancan da suka wuce. Allah Maɗaukaki yana son bayansa masu tuba zuwa gare shi. Wannan lokaci ne da za mu tuba daga zunubai, mu kyautata tubanmu, mu inganta tubanmu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi mana bayani akan sharuɗa na tuba guda uku ne. Na farko, mutum ya cire kansa daga wannan zunubi da ke aikatawa, ya daina yi. Na biyu, ya yi nadama akan wanda ma ya wuce.
Na uku, ya yi azama akan ba zai sake komawa cikin wancan zunubi da ya wuce ba. Malamai suka ce wannan idan babu hakkin ɗan adam kenan a ciki. Idan ku akwai hakkin ɗan adam na dukiyarsa ko mutuncinsa, to in dukiya ce ka mayar masa, in mutuncinsa ne ka nemi halaccinsa. In ba haka ba, to akwai ranar da za a ɗauki ibadunka a biya wannan da ka shiga hakkinsa. Allah ya kiyaye. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wato a cikin wannan lokaci, lokacin da ake gafartawa mutane, amma banda waɗanda ba sa jituwa, waɗanda ba sa shiri, waɗanda suke fishi da juna, su dawo su gyara tsakaninsu, ko kuma Allah ya ki karɓan ayyukansu. Hadisi ya tabbata daga riwayar Muslim, hadisin Abi Hurairah radiyallahu an, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana gitta ayyuka, ana daga ayyuka zuwa ga Allah subhana ranar Litinin da Alhamis. Ana gafartawa dukkan mutane da ba su yi wa Allah shirka ba. Sharadi shine ibadun za a karɓa a gafarta musu matuƙar ba su yi shirka ba. Sai dai mutane biyu da ba sa jituwa, wanda ba sa magana da juna, ana cikin fishi, Allah zai ce ku jinkirta wa'annan har sai sun yi sulhu tsakaninsu. Yin husuma da kauracewa juna dalili ne na shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai halatta ga musulmi ya kauracewa dan uwansa fiye da kwana 3. Wannan ya kalli wannan ya kauda kai, wancan ya kalli wannan ya kauda kai, har sai sun yi sulhu. Mafi alkhairin su shine wanda ya fara sallama ga juna. Saboda haka a gyara, in tsakanin aboki da aboki ne, in tsakanin makoci da makoci ne, in tsakanin mata da miji ne, in tsakanin mata da mata ne, makota ne, kishiyoyi ne, Allah ba ruwan shi da kishinku, Allah ba ruwan shi da matan ƴan uwa, Allah ba ruwan shi da makota. In kun gyara Allah zai karɓi ibadanku, in ba ku gyara ba ku yi azumin kuma Allah ya ki karɓa. Sannan kuma Allah zai karɓi ibadan mutum ne da sharuɗa guda biyu. Na farko, mutum ya yi wannan ibada don neman yardan Allah ba tare da sa wani rabo na mutane ba. Sannan kuma aikin ya dace da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Fudail ibn Iyad yake fassara wannan aya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sai ya ce akhlasuhu wa aswabu, ya zama aikin an yi ikhlasi kuma an yi shi daidai. Sai ya ce aiki idan akwai ikhlasi ba a yi shi daidai ba, Allah ba zai karɓa ba. Sannan idan aka yi shi daidai babu ikhlasi ma Allah ba zai karɓa ba, har sai ya zamanto ikhlasi na ciki kuma an yi shi ya zama sawab. Sai ya ce ya zama akwai ikhlasi shine a nufi Allah cikin aikin, sawab kuma ya zama aikin wato akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam aka yi. A nan ne tukun Allah zai karɓi ibadun mutane. Sannan kuma akwai ayyuka na alkhairi da yawa da mutane za su yi a cikin wannan wato wata mai girma na sallah, karatun alkur'ani, wato sadar da zumunci. Sadar da zumunci ba ka je wa mutane hannu empty ba. Hannu empty ma sadar da zumunci yana da kyau, amma wani dangi, wani na kusa, ko dangin iyayenka, ko wani tsohon makotanka, ka je musu da wani abu da za ka isar musu. Kuma ana so mutum Allah ya hore masa ya yi aikin umra a cikin wannan wata mai albarka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umratun fil hajji, umratun fi Ramadan ta'dilu hajjata, wa wani lafazin mace hajjatan ma'i. Umra a cikin watan Ramadan kamar aikin hajji ne tare da ni, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun ci riban wannan watan. In ba mu yi ba ma, kamar yadda ba mu shirya ba ya zo, haka ba mu shirya ba zai wuce, kuma zai ba da shaida a gaban Allah. Allah muke roka ya sa Ramadan ya yi mana kyakkyawan shaida a gabansa subhanahu wa ta'ala, ya ba mu ikon azumtansa, ya sa kuma wato karbabbiya ce. Wa'inda kuma Allah ya karɓi ransu ko zai karɓi ransu kafin Ramadan, Allah ya gafarta musu. Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya, ƴan uwanmu da ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya, wa'inda suke cikin kuncin rayuwa Allah ka yaye mana, bukatunmu na alkhairi Allah ka sani, Allah ka biya mana, Allah ka kawo mana sauƙi cikin azumin Ramadana, Allah ka kare mu daga zafin aljihu, Allah ka kare mu daga zafin jiki, ya Allah ka kare mu daga zafin zuciya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم بلغنا رمضان وارزقنا صيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيك عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.